Da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na Almizan TV mai suna Mu Leƙa Mu Gani, tare da ni Fatima Badamasi Ishaq. Shirin namu na yau zai leƙa garin Gagure da ke ƙaramar hukumar Gulani ta jihar Yobe, inda wakilinmu na Potiskum Yusuf Wali ya shirya mana rahoton musamman akan al'ummar wannan garin ta yadda suke samun ruwan sha da ruwan amfanin yau da kullum. Abin mamaki, su dai mutanen wannan gari sun dogara ne da zuwa rafin da ke kusa da su, su tone yashi, sai ruwa su ɓulɓulo, sai a ɗiba a ajiye a gida a yi amfani da shi.
Kamar yadda ake gani, yadda al'umman garin Gagure suke ɗiban ruwansu a ramuka daban-daban na cikin kwari, wadda ko ina za ga kowa yana ɗan tonon ɗan kwarinsa haka ya ɗan samar da ruwan da zai wasu amfani da shi. Ga dai kwari da dama mutum yana gani inda mutane da yawa suke ɗiban ruwa kala daban-daban. Ga wani ma yana nashi ayyukan, daga bisani ga wasu sun ɗebi nasu a nan, ga can wasu ma can suna ɗiban nasu ruwan. Su dai haka suke samun ruwansu a wannan gari na Gagure da ke Gulani Local Government a cikin jihar.
A wannan karan dai mun leƙa ne garin Gagure da ke ƙaramar hukumar Gulani ta jihar Yobe, inda muka lura da yadda al'ummar garin ke samar da ruwan da za su sha. Mun ziyarci wasu gurare kamar guda biyar da al'ummar garin ke ɗiban ruwa, wanda wajen cikin kwari ne al'ummar suke zuwa su ɗan toni yashi, sai ruwa ya ɓulɓulo suke ɗiba suna amfani da shi. A yayin ziyarar tamu na samu ji ta bakin wata yarinya mai suna Hajja Baba, wanda ta ce wannan shine ruwan da muke sha, mu yi wanka, mu yi abinci da shi. Idonmu ya gane mana matasa da dama wadda su akasarinsu sun zo ne da wulbaro inda suke ɗiban ruwan suke shiga cikin garin da shi. Haka zalika wani matashi mai suna Abdullahi cewa ya yi wannan ruwan shine ruwan da muke komai na rayuwarmu da shi a wannan gari cikin sauƙi. Shi kwa dai Malam Abba cewa yake yi duk da cewa wannan shine ruwan da muke amfani da shi, amma hakan bai hana mu yin kira ga hukumomin jihar Yobe da ta Najeriya baki ɗaya ba don su taimaka su samar mana da ruwan da za mu yi amfani da shi kamar ko'ina a ƙasar nan. Haka zalika kuma wani matashin cikin barkwanci yake cewa yadda kuke jin daɗin ruwan faro a birni, haka idan mun sha wannan ruwan muke bacci hankalinmu kwance. Yusuf Wali, Almizan TV, daga jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
To, an gaida Yusuf Wali da wannan tsarabar da ya aiko mana. Ina fatan masu kallo da sauraron mu sun ilmantu kuma sun fa'idantu da wannan rahoto. A nan zan dasa aya tare da jan labulen wannan shiri, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu za mu ji inda za mu leƙa mu gani. A madadin kowa da kowa, musamman Yusuf Wali Potiskum da ya haɗa mana rahoto, ni Fatima Badamasi Ishaq nake cewa mu tara wani mako. Bisalam.